Fa asbahu zahirina, sai suka wayi gari masu rinjaye. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Allah ƙara mana nasara.
Amin.
Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 60 daidai.
Haka yake.
Shirin nan yana da asali. Da aka yi mana tambaya 100 muka ba da amsa zama guda, sai muka ce to mu ma ga hadisai guda 100 za mu kawo, tunda kun ce wai duk hadisan nan fassara Qur'ani suke, musamman Bukhari da Muslim da Muwadda da Tirmidhi, sauran dai littattafan da kuka ce sun inganta. Sai kuka ce ai suna fassara Qur'ani ne. Muka ce a'a, mun faga hadisai cike da yawa sun karyata Qur'ani, wasu sun kawo ta'addanci, wasu kuma sun ci mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai kuka ce a fassara aya suke. To shi yasa cikin kwara 100 yau muke kawo na 60 Daidai.
daidai.
In muka fassara, to tunda kun ce yana fassara aya ne, sai ku kawo aya da ya fassara. Yau muna cikin Sahihu Muslim, Alaramma, hadisin da zamu kawo ca suka yi wai duk wanda ya mutu bai yi yaƙi ba, kuma bai ji yana kwaɗan yayi yaƙi ba, suka ce to ya mutu akan wani ɓangare na munafurci, matsayin munafuki ya mutu.
No.
Kawai wai sai ka ji kana sha'awar kai yaƙi. Hadisi ne na ta'addanci.
Na ta'addanci ne.
Shi kuma za mu kawo aya da ta nuna cewa duk wanda ka ji yana kwaɗan yaƙi ma, Allah ce munafuki ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Mu ci gaba, mu ɗauko hadisin gaya a ɗaga shi Malam Bishir kwamfuta. Sahihu Muslim, Sahihu Muslim, aljuzu'u Thani, hadisi na 1910. An Abi Hurairata, daga Abu Huraira, qal, ya ce, qal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, man mata wa lam yaghzu, duk wanda ya mutu bai yi yaƙi ba, wa lam yuhaddith bihi nafsahu, kuma bai je yana sha'awar yayi yaƙi ba, mata ala shu'batin min nifaq, ya mutu akan wani reshe na munafurci. Kenan ya mutu a matsayin munafiki ne shi. Tambaye shi ne, haka kawai sai ka ji kai kana sha'awar kai yaƙi. Yaƙi ba, yaƙi, jama'a ku tuna yaƙi ba. Man mata wa lam yaghzu, duk wanda ya mutu bai yi yaƙi ba, wa lam yuhaddis bihi nafsahu, kuma bai ji yana kwaɗan yayi yaƙin ba, sai aka ce mata ala shu'batin min nifaq, ya mutu akan wani reshe na munafurci. Shi kuma Allah ya gaya mana waɗanda suka roƙo yaƙi ma daga ƙarshe munafukai suka tashi. Alam tara ilal ladzina qila lahum
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية.
Ya isa. Allah ce alam tara ilal ladzina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zaka. Ba ku ga waɗanda suka yi ta roƙon yaƙi ba, suna cewa su yaƙi suke so su yi? Eh? Aka ce hal asitum in kutiba alaikum alqitalu.
هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Qalu wa malana.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولى إلا قليلا منهم.
Kaji suna roƙo yaƙin, falamma kutiba alaihimul qitalu, ko da aka wajabta masu yaƙin, tawallau, sai suka juya.
Ƙwarai kuwa.
Ashe shi ba abun arziki ba ne ka je wai kana sha'awar kai yaƙi. Babu.
Gaskiya ne.
Amma shi hadisin sai ya ce wai man mata wa lam yaghzu. Malam, mutanen su suka bata mana sunan addinin musulunci. Har ya zama wasu ƙasashen da suka ci gaba suna ma addinin musulunci kallo kallo suke mashi irin na abun ta'addanci ne, abun kisa.
Gaskiya ne.
Saboda kwata-kwata mutanen nan ba su san Qur'ani ba, alaramma.
Ba su sani ba.
Saboda in aka kawo wani hadisin ka gwama shi da aya, sai ka ga tsabar rishin sanin Qur'ani ne. Duk abin da zaka ji suna nema suna cewa to ina kaza cikin Qur'ani, wallahi yana nan cikin Qur'ani.
Ƙwarai Gaskiya ne.
ba su san Qur'anin ba. Inda suka karar da rayuwarsu wurin waɗannan hadisan. Su kuma hadisan nan wallahi kullun zudda mutuncin addinin musulunci suke. Yanzu ina amfanin kawai ka zo ka ce wai duk wanda ya mutu bai yi yaƙi ba, kuma bai je yana sha'awar yaƙi ba, ya mutu a matsayin munafiki.
Gaskiya ne. To.
Kawai daga kaji baka sha'awar yaƙi, yaƙi fa. Shi wa yaƙi, alaramma, shi ya gaji fa ka tsallake matanka da 'ya'yanka, mahaifiyar yara ta rungumo yara tana gudu, wuya ta sa ta yada guda, ba sai ta zaɓi wanda za ta yada ba saboda bala'in yaƙi ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Shi yaƙi shi ya gaji ka riƙo 'ya'ya, ka zudda wani ka ruga da gudu don ka rage kaya.
Haka yake.
Akwai bala'in da ya wuce wannan? Uwa dai da 'ya'yanta ta riƙo, ana cikin gudu ta yada guda.
To.
Kuma ba zaɓe za ta yi ba za ta yada, kawai yada za mai tsotsai shi za a yada shi kenan.
Haka ne.
Kuma idan ka ruga, ita ma matarka ta gudu, baka tambaya wajen inda ta da inda kai, sai bayan kowa ya tsira da rai sannan a riƙa tambaya ya labarin wani, a ce wani an kashe shi, wani kuma yana nan raye, wani yana can kwance, wani na asibiti, wani an mai ido ɗaya. Duka fa yaƙi shi ya gaji wannan. Kawai kana zanne sai ka ji kana sha'awar yaƙi.
Bai ba.
To mu Qur'ani abin da ya gaya mana, sai in taba ka aka yi, uzina lillazina yuqataluna.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
إن الله
وإن الله على نصرهم لقدير.
Uzina, izini aka yi, lillazina yuqataluna, ga waɗanda ake yaƙa, aka ba su izinin su rama, bi annahum zulimu, saboda an zalunce su. Dalili kenan, bi annahum zulimu, saboda an zalunce su. Amma kawai haka nan kana zane sai ka je kana sha'awar yaƙi.
To.
Yo, in dai kai mai hankali ne da natsuwa da sanin ya kamata, yo ko kowa zaka ji kana sha'awar ka yi ta?
Na gaskiya ne.
Kana dattijo, kana mutumin kirki, dattijan gari, haka kawai ka ji kana sha'awar ka rungume kokowa kai da wani?
Haka ne.
Ba abu ba ne na yara.
Wallahi.
Hmm? Ya za ka ji kana sha'awar ka zagi wani ma wai? Zagi kawai, magana ta fatan baki.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Saboda haka ƙarya ne wannan abun kwata-kwata. Ƙur'ani bai kawo labarin shi ba. Ƙur'ani abin da ya gaya mana ma, yaƙi gudun shi ake.
Gaskiya ne.
Sai in haye ma yayi ba yadda ka iya, amma dai ka je wai kana sha'awa, sha'awa fa. Shi a ƙa'ida abin da ake sha'awa abin kwanciyar hankali da natsuwa, amma kawai ka ji kana sha'awar yaƙi. Ku karanta hadisin nan da kyau: man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddis bihi nafsahu mata ala shu'batin min nifaq.
To.
Ka ji fa, wai duk wanda ya mutu bai yi yaƙi ba, bai ji kuma yana sha'awar yaƙi ba, to ya mutu a matsayin munafiki, ya mutu akan wani reshe na munafurci. Kawai munafiki ne. Me laifin shi? Dan me ya zama munafiki? Bai yi komi na laifi wai saboda bai je na sha'awar yaƙi ba. Kenan me ake nuna maka yanzu? Sha'awar yaƙi shine musulunci. Saboda duk abin da kai na ibada, kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, ka kyautata ma iyaye, kayi duk abubuwan da aka sani na ibada, ka karanta Qur'ani, laihinka kawai tun da baka ji kana sha'awar yaƙi ba, to wannan abin wuta kai. Kawai dalilin baka sha'awar yaƙi, baka sha'awar ka kashe a kashe ka, wannan abin shikenan, kai dan wuta ne.
To.
Saboda a ƙa'ida shi munafiki ma ƙarƙashin wuta Allah ya ce yana sa shi.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba ƙarƙashi ake sa shi ba?
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Kaji Allah ce su munafukai suna ƙarƙashin wuta. Kaga yanzu duk ibadar da kai da sallah da azumi da duk abun da kai, wai in baka ji kana sha'awar yaƙi ba, kenan ka mutu munafiki, zai zama duk yawan kafirai waɗanda ma ba su yi musuluncin ba, kai sai an sa ka ƙarƙashi. Saboda baka ji kana sha'awar yaƙi ba. To ya masa suka bai sha'awar yaƙi kwata kwata, ka gani?
Gaskiya ne, mu ma haka.
Billahi lazi ba mu sha'awar yaƙi, saboda Qur'ani bai gaya mana wannan aƙidar ba. Ka ji kawai kana sha'awar kai yaƙi.
Gaskiya ne.
Shi yaƙi hayewa yake, in ya haye maka ba yadda ka iya.
Haka.
Ina fata an gane. Saboda haka wannan labarin shi ma babu shi, bai cikin Qur'ani. Mu aje wannan alaramma.
Na'am.
Masallaci shagon masu ƙaryar sunna.
Haka yake.
Eh, shagon su ne.
Tabbas.
Duk inda kaga ana rikici kan masallaci, ana hayaniya, wasu suna so su an ce ma wasu masallaci, to sai ka da akwai masu ƙarya suna cikin abu.
An yi karatu ba sana'a.
Eh, an yi karatu ba sana'a. Baka ji kwanan nan abin da suke ce wai saboda ka riƙa zuwa jami'i su yi maka maula, sun ce wai da ka abun ga da ka je da kai sallah cikin gida, suka ce to gara wai kai din ka ƙone da kai da gidan naka duka ku ƙone, saboda ka je a yi ma maula.
Subhanallah.
Jam'i abu ne mai kyau, Allah ce warka umar raki'in, amma dai ka samu wata hujja a Qur'ani da ta ce maka wai gara mutum ya ƙone. Da labari a kunna ku ji.
To.
Kuma da suka ce fa in baka je masallacin ba, nasu wasu suke nufi ka je.
Haka ne.
Banda na yan dariƙa, bari ka ji, zamu yi ma bayani ai. Bismillah.
Wallahi a ƙona gidanka kana ciki, ya ƙone da kai kurmus, na rantse da Allah ya fi ma sauƙi masifar da za ka tara in kai sallah a gida. Gidanka ya kama da wuta, ya ƙona ka, ka ƙone kurmus ka mutu, wallahi masifar da ka ɗauko na sallah a gida, wallahi bai kai gidanka.
Gyaran shago ne irin kama ka ɗauko abin dasta kana goggoge shagon ka kana gyara shagon shi ne yake gyara, saboda ai a taru ne ai.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Saurara ka ji fa, yanzu wannan magana da ka ji ana cewa in kai sallah a gida, suna nufin masallacin su zaka je ne, ba ka je wani masallaci ba. Dan a ka'ida in kai sallah wani masallacin sun ce baka da sallah. Saurara ka ji.
Ba a bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah, ba a cin yankansa, mushe ne, ba a masa sallama don mushirki ne.
Shi aure ba a auren 'yar Tijjaniya. In ya mutu ba da ka yi sallan gawansa ba. In ya mutu ba da ka ce Allah ya ji kansa ba, sai dai ka ce sannunmu da haƙuri. Wannan shine ka fahimci la ilaha illallahu, kana da aƙida daram.
Da wannan mutane sun shaƙa mana guba a ƙasar nan.
Ba kaɗan ba.
Wai yanzu iyayen shi ne da kakannin shi da al'ummar da suka koya mashi Fatiha, al'ummar musulmi da ke da masallatan Juma'a da gidan sarki da komai, wai suna ake ma wannan jafa'in cewa wai daidai da Allah ji kan mutum ba za ka ce ba, kuma ba za ka yi mashi sallah ba, ba za ka yi mashi sallah ba in ya mutu, kuma ba za ka bi shi sallah ba. Kan jama'a, wannan abun aka zo ana faɗa a ƙasar nan. To yanzu da kaji ana cewa wai gara ka ƙone dan ka zo ne masallacin nasu, banda ka je wani masallaci, dan in ka je wani baka da sallah, sai dai ka zo wurin nasu. To me yasa ake wannan dagewai? Saboda a gayyato ka, ka zo a yi maka maula.
Ƙwarai ko, haka yake.
Kan maganar nan kenan, kakka daɗa kakka raga.
Tabbas.
Allah ya gaya mana jam'i abu ne da Allah ke so, ya gaya mana warka
واركعوا مع الراكعين.
Faro daga waqimu salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
واركعوا. Kenan Allah ya yarda ku yi sallah, kuma ya umarce ku da ku yi jam'i. Kada ka je ka riƙa yin sallah kai kadai, amma ka samu wani dalili da ya ce maka wai gara ka ƙone kurmus da kai da gidan, gidan wuta ta kama ka wai da akan kai sallah gida. Saboda Allah, eh? To yanzu misali, daidai da wata dalili da zaka dan karanta ma, ka kawo wata aya, ko da fassara gurguwa ka yi mata ma mu gyara ma fassara, baka da aya.
Babu.
A ce ma kuskure kai wurin fassara, babu. Amma Allah ya gaya mana warka umma arraki'in. In Allah na son wannan bayanin, ya hana yayi shi?
Gaskiya ne.
Saboda haka shiri ne kawai da kaji ana rigima kan masallaci, to wannan mutanen su ne. Da kaji an tada ya matsayin cewa to ai masallacin mu ne, an tada daru. Da an yi wani masallaci nan, to za ka ga suna ƙoƙari su yi mashi kishiya, saboda masu zuwa wurin kwastomomi ne. Sai dai a je a yayo maku daga ƙasar Saudiya waɗanda suka gama karatu, ba a koya musu injiniyarin, ba a koya musu likitanci, ba a koya musu komai. Abinda za a koya musu kawai zagin mutane da kafirta iyayensu waɗanda suka yi karatu wurin su.
Gaskiya ne.
Iyaka abin da za a koya mutane kawai kenan. Saboda haka wannan abun ya ƙare.
Ya ƙare.
Don haka daga yanzu Saudiya, in zaki ɗauki mutane da sauran ƙasashen Larabawa, ku ɗauka ku koya musu sana'a, su dawo su taimaki al'ummar ƙasa. Amma karatu na addini ba sana'a, karatu zalla ya zama ba za a koya mutum sana'a ba, mun gama bari a riƙa ɗiban mutane na kai wata ƙasa.
Gaskiya ne.
Mu ma nan zan kafa wannan dokai. Zan kafa kamar yadda wancan na Burkina yayi. Zan kafa wannan dokar, ba wanda isa a ƙara hidda shi a koya mashi zagin mutane a maido shi ba tare da sana'a ba.
Gaskiya ne.
Eh, nan gaba zan kafa wannan doka, zan fidda sanarwa, dokar ta ɓaci.
Gaskiya ne.
Billahi lazi, duk wanda aka gani zan sa a maido shi biznillahi ta'ala.
Koyo koyo sana'a.
Eh, ko kuma ya koyo sana'a.
Ƙwarai ko.
Alaramma.
Alhaji.
Mu ta yi wurin masu kiran waya to.
Na'am.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Shek, sunana Umar.
Umar ko?
Abuja.
Umar daga ina?
Daga Abuja.
Umar daga Abuja.
Mai hadisin nan da bai baya sallah.
Eh, ka ce mi?
Mai hadisin nan da baya sallah.
Mai hadisin da baya sallah, eh, ina ji.
Hadisul Qudsi.
Eh, okay, na gane, na gane, muna tare, muna tare.
Malam na Na mangaru sosai. Tun ana sumuni na 30.
Kai kai kai, lalle an Lalle an daɗe.
Da kuna da kira. Ya ita shak ya su irin ba su bashi da mai kwamfuta.
Alhamdulillah, suna jin ka.
Masha Allah, to ina gidan su a ce.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah, ina da tambaya, na ya ta bugu, na ya ta buga, ba ni samu.
To bismillah, muna jin ka.
To Allah shek, ina tambaya, ana zaman tafiya ana daga yatsa. Akwai yana da tasiri ga cikin Qur'ani?
A'a, babu shi a cikin Alkur'ani. Ka san sun yi wani bayani, alramma. Cewa suka yi idan kana kaɗa yatsan haka, to shi shaidan zai ga gora ce. Zai ga kamar wata ƙatuwar guduma ce. Ka riƙe kana kana yin haka ɗin nan, kana yin haka.
Subhanallah.
Eh, akwai shi a littattafan malamai, amma babu shi a cikin Qur'ani.
Qur'ani.
Tambayar da shine, shin akwai shi a cikin Qur'ani? To mu mun duba, mun duba, mu gan shi a cikin Qur'ani ba, amma akwai shi a littattafan manya.
Gaskiya ne.
Eh, a littattafan manya akwai. Eh, haka abin yake, a littattafan manya akwai. Amma ba a cewa in kai baka da sallah. Ina fata an gane.
Mu ba irin masu kafirta mutane bane, kawai da an yi abace wannan ai bai da sallah, wannan ai kafiri ne.
Ƙwarai.
A'a, in kai ba a ce baka da sallah, amma babu shi cikin Qur'ani, kan ma ka ƙara neman shi.
Gaskiya ne.
Babu ciki. Assalamu alaikum. Da wa muke magana daga ina? Azarma, bismillah.
To, malami na farko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana daga ina?
Da Ahmadu daga ƙasar Nijar, jihar Zandar, Dunguram.
To ya ƙoƙari?
Ya karatu, ya jama'a?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To madalla madalla, wallahi abokai da duka sun ce in an yi sa'a na kira in gaggaira ku duka garin Dunguram, shag ya zama kamar garin ka.
Allah sarki, Allah sarki. Wace jiha ce?
Jihar da Magar Zandar.
Oh, Zandar ne ko?
Eh, akwai wannan su Murtala, su Mala Awal, su Mala Yusuf, su Mala Ilyasu, duka sun ce in gaggaise ku.
To ka ce duka muna amsawa, muna godiya, kuma muna yi masu fatan alkhairi.
Madalla madalla, a gaida wani su Malam Bashir mai kwamfuta da Malam Salu.
Su Malam Bashir suna jin ka, saboda haka sai in mun haɗu da ku wajen sauka insha Allah.
To madalla madalla madalla, na gode.
Ƙara nasara, mun gode.
Akwai Ummi na kaɗin kuma ya ce a gaida da ku.
To alhamdulillah, muna amsawa. To alramma.
To, malami na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am. Na'am, alaikum salam.
Ya ce ina maka fatan alkhairi daga Sabitu Sa'idu Addani in shi kenan da ke jihar Jigawa.
Na'am, Jigawa nan Najeriya.
A ƙaramar hukumar 'Yan Kwashi.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, muna miƙo saƙon gaisuwanmu da sauran al'umma baki ɗaya. Suna miƙo saƙon gaisuwarsu ga malam.
Yawa, ka riƙe waya, za mu dawo kanka.
Daga cikinsu akwai Malam Lawal Ririma da kuma Baba Usaini. Ya ce da baban shi Sa'idu da Sani Sa'idu da Awwal Sa'idu da Ado Sa'idu, shi kuma mutumin Gombe ne, da Suleiman Naziru da kuma Idris da Salulu Addani shi ma. Yau ya ce duka muna miƙo saƙon gaisuwanmu a wajen malam da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah, lafiya kalau muke, kuma muna godiya. Allah ya ƙara nasara, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Dan uwa, barka da zuwa. Da wa muke magana daga ina?
Malam, ina ne lafiya, alhamdulillah. Kana magana da Muhammad Nasir Bauchi Yakubu Wanka.
A'a, An Nasir, barka da shigowa.
Ai lafiya.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya mangara?
Ga shi nan muna ta mangara.
Suna kan tsalawa sosai malam.
A'a, ba ana magana ai duk wanda aka mangara sai ya durƙusa dole shi.
Gaskiya ne.
Wallahi suna tuntsira sosai.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi wai malam, ni kan yaushe za su nemi neman hujja ne? Kullum ni zagi, kullum ni abin nan gaba ɗaya wallahi yana wa kulle mun ka kullum zagi, iya abin da suka iya kenan ni kan.
Ai ka san misali, kana ji ko?
Eh.
Kowa in ya zo ai tarbiyyar da aka koyar da shi gidansu ita zai.
Gaskiya ne.
Eh, kowa tarbiyyar da aka koya mai gidansu. Yanzu idan al'umma suka taru, kowa daga inda ya hito, mutum yana buɗe baki yana fara magana, zaka gane tarbiyyar gidansu. Ina fata an gane.
Gaskiya haka ne. Gaskiya haka ne.
Dama abin da ake koya musu musu da zage-zage da rena manya. Kuma sai suka yi wata ɗimuwa, su wai abin da suke so kuma yaransu da suke reno yanzu so suke so yaran su mutunta su, su darata su. Ai abu ne wanda ba ku isa ku samu ba, tunda kuma ba ku yi ma magabatan ku ba.
Haka yake.
Gaskiya ko yana dawo musu.
A yana dawowa. Ai haka aya ta ce, hal jaza'ul ihsani illa al ihsanu.
Gaskiya haka ne ƙwarai malam.
Ƙwarai da gaske.
Sannan malam.
Muna jin ka.
Yawwa, na ce sannan akwai abin da nake so in roƙi mutane alfarma da Allah, irin makafi a riƙa kunna musu karatun wannan Mun kunan nan. Sakamakon sai kaga mutum ya tashi, ina jin tausayin mu, kaga mutum ya tashi yana cewa a taimake shi, ya bar jariri a gida, kuma kaga ba gani yake ba, amma ka ji mutum ya ce ya bar jariri kuma, amma yana ƙara nemo wasu.
Yana ƙara nemo wasu jariran ba. Tsabar tahiya da rubas ne.
Eh.
Eh, za ga ya miƙe yana magana, yana cewa 'ya'yan shi 12 kuma makaho ne.
Gaskiya na
Saboda tsabar karamba.
Yawwa.
Eh, wannan
Wallahi to ni ma
wannan rashin gaskiya, wannan rashin kyautawa ne ta ƙarshe. Rashin kyautawa.
Gaskiya ni ina gaskiya da gaskiya.
Eh, gaskiya yana da kyau duk wanda ya san yana da wani makaho ya je ko ya kunna mashi karatun nan na mun kuna.
Yawwa, ni ma haka ne.
Wannan shawara taka mai ƙarfi ce.
Yawwa.
Karatun nan da muka yi mai taken mun kuna ba a tsoron kauri na ƙayyade iyali.
Ga 'yan uwa ma suna
Ƙwarai kuwa.
Yawa, da Allah a riƙa kunna masa. Kaji ma Nasiru Bauchi ya ce da Allah a riƙa kunna masa.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Malam.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa malam, kana magana da Balaraba Jero Muhammad Bauchi Yakubu Wanka.
Na'am, kuna tare da Malam Nasir kenan.
Muna tare da Malam Nasir wallahi, ai mun gaisa ya kai sau uku ma malam.
Allah sarki, alhamdulillah.
Kai, mangara fa tana yiwa wallahi sosai.
Ai sai godiya, sai godiya.
Wallahi kuwa Allah ya ƙara arziki kuma da ƙwarin gwiwa da kuma nisan kwana mai yawa mai amfani.
Amin. Amin, muna godiya sosai, Allah ya ƙara albarka.
Allahumma amin. Ga mutane da dama wallahi, su Malam Adamu, su Malam Yahaya, su Malam Kamilu, su Malam Tasi'u, su Malam Aminu da Wanau. Duka muna tare wallahi.
Kuna nan tare da su ko?
Eh wallahi duka.
To alhamdulillah, insha Allah sai mun haɗu wajen sauka da yadda Allah duka a yi zumunci.
Insha Allah muna nan muna ta kan shiri in Allah yadda.
Allah ya ƙara nasara, Allah ya ƙara nasara.
To Allah, Allahumma amin, Allah ya ƙara ƙoƙari sosai.
Muna godiya, muna godiya, Allah ya ƙara albarka.
To masha Allah, masha Allah. Yawa, amin.
Shukran jazilan.
Amin.
Amarma.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da dare.
Ka riƙe waya, za mu dawo kanka yanzu insha Allah.
Ya ce ya ƙoƙari.
Na'am.
Allah ya tsare mana kai daga dukkan sharri.
Amin.
Ya ce ina maka fatan alkhairi.
Amin.
Ya ce Peace Ambassador, muna shan karatu sosai.
Gaskiya ne.
Ya ce a madadina da 'yan uwa mabiya Alkur'ani na Tsauri da kewaye muna maka fatan alkhairi.
To alhamdulillah.
Sunan shi Suleiman Tsauri.
To muna godiya man Suleiman, Allah ya ƙara nasara. Dan uwa, barka da zuwa. Da wa muke magana, daga ina? Ko network ya ma tutsu?
A'a, awon lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Da wa muke magana, daga ina?
Hello? Hello?
Muna jin ka mu kiliya.
Hello?
Ayya. Shi ba jin mu kenan. Mu muna jin ka kiliya ne.
Kana ji na?
Muna jin ka. Da wa muke magana, daga ina?
Hello?
Baya jin mu shi kwata kwata.
A'a. Awon lafiya.
Mu muna jin ka, kai baka jin mu ko? Alaramma. Na farko muna ƙara kira ga al'ummar duniya, kowa ya yi tanadi na tahowa sabkar tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Gaskiya ne.
Saboda yau gashi mun kammala izu 50 daidai.
Insha Allah.
Yau daga fara yin shi A 55.
55.
Mun fara yin tafsirul Qur'ani bil Qur'an jiya muke da shekara 2 daidai. Ranar 28 ga watan 7 shekara 2024 muka fara. Jiya kuma muna kan wannan date din 28 ga watan 7 shekara 2026, kaga shekara 2 kenan da farawa.
Kwarai kuwa.
To a cikin shekara 2 da kwana ɗaya yau mun ci izu 55. Yanzu abin da ya rage mana insha Allah saukar tafsirin Qur'an bil Qur'an za a kare ta a cikin watan 10.
Insha Allah.
So idan muka kare ta a ranar 7 ga watan 10, to sai mu yi hutu na sati 3 bi iznillahi ta'ala, sai a yi safka a ranar 30 ga watan 10.
Ga watan
Saboda haka ana gayyata al'umma daga ko'ina, duk inda kake ba a ɗauke maka hula ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.